إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم.
Innal ladzina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka yi ayyuka ingantattu, Allah ka samu ne. Lahum jannatun na'im, Allah ya ce suna da gidajen aljanna masu cike da ni'ima. Kaga sai da ya fara magana akan wanda ya yi watsi da zikirin Allah, sai ce to duk wanda ya bi Allah, ya yi imani, ya yi aikin ƙwarai, Allah ya ce albishirinsa yana da gidajen aljanna masu cike da ni'ima. Kuma idan an shiga aljannan fa,
خالدين فيها وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم.
Khalidina fiha, idan sun shiga aljanna suna dawwama a cikinta. Wa'adallahi haqqan, alƙawarin Allah ne kuma gaskiya ne, babu fashi ga alƙawarin Allah. Wa huwa al-azizul Hakim, kuma Allah shine mabuwayi, Allah shine mai hikima. Kaga dai abin da sura take karantar mana kenan. Waɗannan surori na Alif Lam Mim, dama izza da buwayar Allah shine babban darasin su. Allah ya gwada maka cewa duk abin da yayi akwai hikima, sannan kuma ba abin da ya gagara Allah. Saboda haka in ya saukar da Alƙur'ani akwai hikima. Me ya hikima saukar da Alƙur'ani? Saboda ya gyara zukatanmu. Me ke raba mu da Alƙur'ani? Kiɗa da waƙa. Sai Allah ya gargaɗe mu. To sannan sai ya ce idan mun bi shi za mu samu gidajen aljanna. Wannan aljannar kar ka ɗauka tafi ƙarfin Allah. Shi yasa a ƙarshe sai ce wa huwal azizu, Allah mabuwayi ne, babu abin da ya gagara Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace khalaqa samawati bighairi amadin tarawnaha.
خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم.
Khalaqa samawati bighairi amadin tarawnaha, Allah shi ya halicci sammai ba tare da gimshiki da kuke gani ba. Ga sammai nan amma baka ganin fila, amma kaga masallacin nan ga fila ɗaya, biyu, ga suna jere, amma sama babu fila wanda kuke gani, babu. Ƙuduran Allah dama yana magana akan al'izza, ba abin da ya gagari Allah. Ya halicci sama ba tare da gimshiki da kuke ganinsa ba. Wa alƙafil ardi rawasiya, Allah ya jefa ma ƙasa manyan duwatsu, su ne rawasiyu, saboda su suka kame ƙasar. An tami da bikum, don kar ta riƙa wato nutsewa da ku, kamar laka ne a kwaɓa. Idan an kwaɓa laka, idan ya zama laɓo-laɓo, in ka hau kai sai ka nutse. To duniya da Allah ya halicce ta, in ba don waɗannan manyan duwatsu da kaga an kakkafa ba, da har yanzu in mutum ya hau kanta nutsewa zai yi saboda laushinta. Sai Allah ya kawo waɗannan duwatsu ya kakkafa, kuma yadda Allah ya kafa ɗin da ilimi na musamman, ilimin na musamman. Domin yanzu haka inda za ka tona ƙasarka ba za ka wuce mita 5 ba za ka ga ruwa. Kaga kenan ƙasan dai har yanzu a jiƙe yake, amma kuma ba ma nutsewa, saboda yanda Allah ya kafa waɗannan duwatsun da ilimi ya kafa su, sai zamanto ƙasar ta yi danƙo yanda ɗan adam zai iya rayuwa a kanta, kuma komai nauyin abu za a ɗora a kanta ba zai nutse ba. Wa bassa fiha min kulli dabbatin, Allah ya watsa kowace irin dabba a duniya, ya warwatsa, wanda shi ya nuna maka cewa dabbobin Allah ya zuba su a kan ƙasa ne nan ma da ilimi, kowace dabba da irin ƙasan da ta dace da ita. Saboda haka zaka ga wata dabban tana rayuwa a ƙasa mai zafi, wata kuma tana rayuwa a ƙasar sanyi. Allah shi ya aje kowace dabba a inda ya dace da ita, ya kuma ba ta abincin da ya dace da ita. Wa anzalna minas sama'i ma'an, muka saukar da ruwa daga sama, fa ambatna fiha min kulli zawjin karim. Ta dalilin wannan ruwa muka tsirar da dukkan ma'aura na shuke-shuke masu armashi. Ashe ya nuna cewa duk wani shuka da ka sani akwai namiji akwai mace.
Kuma Allah ya ce karimun, kowace shuka tana da armashi, sai dai idan baka san sirrinta ba. Don haka kowace halittar Allah akwai hikimar da Allah ya yi ta. Wannan ayan sau biyu Allah ya maimaita ta a cikin Alkur'ani. Ya zo a farkon Suratul Ra'ad, Allah ya ce Allahu alladhi rafa'a samawati bighairi amadin tarawnaha. Nan sai ya ce thumma stawa alal arshi wa sakhara shamsa wal qamara kullun yajri li ajalin musamma yudabbiru al amra wa yufassilu al ayati la'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinun. So biyu Allah ya faɗa, wato Allah ya halicci sammai ba tare da gimshiki da muke gani ba. To nan sai malaman sunna suka samu fassara kashi biyu. Za ka gani a tafsirin Adwa'ul Bayan na Muhammadu Aminu Shankiti a mujallar na 3 shafi na 62. Akwai masu ganin ita sama da kake gani tana da gimshiki, amma idonmu baya gani, saboda ai ba ko menene idon ka yake gani ba. Akwai halittun Allah wanda idon ɗan adam ba zai iya ganin su ba. So a idanunmu ba ma ganin gimshikin sama, amma a haƙiƙa akwai gimshiki ɗin. Me dalilin haka? Sai malamai suka ce ai saboda kalmar da Allah ya ce bigairi amadin tarawunaha, tarawunaha, ba tare da gimshiki da kuke gani ba, kaga ya gwada cewa akwai gimshikin da ba kwa gani. Wannan fahimta guda kenan. Amma fahimta ta biyu fa, wannan fahimtar ita ce mafi inganci. Innal ma'ana annaha marfu'a bila amadin aslan. Allah ya halicci sama babu gimshiki sam sam, babu ma gimshiki. Sama ba ta da gimshiki gaba ɗaya, ba wai ɗan idan ɗan adam ne baya iya gani ba, saboda ayoyin da muka karanta a baya, kamar wanda ta zo a Suratul Hajji aya ta 65, alam tara anna Allaha sakhara lakum ma fil ardi wal fulka tajri fil bahri bi amrihi wa yumsiku samaa. Allah shi yake riƙe sama. Kaga ya nuna babu gimshiki kenan. Ƙara mana aya guda. Wa hadha
هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين.
Allah madaukake ya ce hadha khalqullah, to wannan fa shine halittar Allah. Wannan shine halittar Allah. Ka dubi halittar sama da kuduran Allah. Shine sai Allah ya ce fa'aruni ma za khalaqa allazina min dunihi, ku nuna min abin da wani Allah kuma suka halitta. A duk duniya duk abin da ka gani na Allah ne, babu abin da wani ya halitta in ba Allah ba. Bal zalimuna fi dalalin mubin, kai dai azzalimai suna cikin bata mabayyaniya. Batar da kafiri yake cikin ta bata ce a bayyane, ba a ɓoye take ba. Allah ya kare mu daga bata, Allah ya tsare mana imanin mu har mutuwa, Allah kuma ya gafarta mana kurakuran mu. Akwai mai tambayar nan yana cewa wata mata ce mijinta bai kula da addini ba, musamman ma sallah. Ta kai ƙararsa a wajen iyayensa, amma har yanzu baya bai canza ba, baya son sallah. Ina matsayin aurenta da shi? Aurenta da shi haramun ne, domin duk matar da ta tana zaune da wanda baya sallah, to wannan ta sani tana cikin halaka. Shi Allah subhanahu wa ta'ala a ranar tashin kiyama idan zai azabtar yana haɗawa da mata ne. Ushurul ladina zalamu wa azwajuhum, to kaji mala ya karasa. Idan Allah ya ce ku taro azzalumai, zai ce da matansu. To kar mace ta yadda ta zauna da azzalumi a duniya, ba ta da uzuri ga Allah a ranar tashin kiyama. Wanda ya zo cikin Fatawar Lajna mujalla na 19 shafin 400. Kuma ko da dan akwai waɗanda ke da munafinci, zai nuna maka shi na ƙwarai ne kafin a ɗaura aure, amma bayan an gama ɗaura aure, dama yana son ya auri ‘yarka ne, sai ya fito da halin tsiya. To malamai sun ce komai daɗewa wajibi ne kai kuma ka tsaya sai ka kashe auren, idan dai ba na ƙwarai ba ne. Wannan yana cikin Hashiyatul Imam Dusuki mujalla na 2 shafi na 249, shine walicci. Tambaya ta gaba, mutum ne ya lizimci karatun Alkur'ani duk bayan sallar asubahi, gashi kuma karatu ya gabata cewar azkar ake son a riƙa yi, ko karatun Alkur'ani din yana wadatar masa? Ba zai wadatar ba. Wato idan aka ce annabi ya karantar, ai annabi ne ya zo da Alkur'ani, manzon Allah shi ya zo mana da Alkur'ani, sai manzon Allah ya karantar da mu bayan gama sallar asubahi ga abin da za mu yi. Daga cikin abubuwan da manzon Allah ya faɗa babu karatun Alkur'ani.
So kaga kenan sai ka fara gabatar da wannan zikiri, zikirorin da annabi ya karantar su za a fara. Idan ka gama ba aka samu sarari, wannan kuma don ka karanta Alkur'ani ba laifi ba ne, amma ka fara gabatar da abin da annabi ya ce a gabatar, sannan tilawa ta biyo baya. Wannan yana cikin fatawar Lajna, mujallar na 4, shafi na 32. Sai wannan ya ce, menene hukuncin mace mai haila ko namiji mai janaba wajen shiga masallaci ko karanta Alkur'ani? Wannan matsala ce da aka samu sabanin fahimta, kuma mafi inganci shine cewar babu laifi don mace mai haila ta shiga masallaci. Ka'idar ita ce tana da tsafta ko ba ta da shi, saboda jinin haila najasa ne. Jinin haila najasa ne ittifakan, duk malaman suna sun yadda. So idan ba ta da tsafta ta shigo masallaci tana barbada jinin haila, kaga wannan haramun ne. Amma idan za ta yi kunzugu tana da tsafta ta shiga masallaci don za ta ji wa'azi, wannan ba laifi ba ne. Mai janaba ya shiga masallaci don zai ji wa'azi ba laifi ba ne. Wato abin da yasa ake faɗin haka, a zamanin manzon Allah, annabi ya kira kafiri ya shiga masallaci. To idan kafiri zai shiga masallaci, ita wannan musulma ce, haila kawai take. Wancan musulmi ne, janaba ce kaɗai ya same shi. Shi ko kafiri duka najasa tana tare da shi. Amma manzon Allah ya ƙyale ya shiga masallaci, ya za a hana musulmi shi kuma ya shiga? Wannan ya zo cikin Kitabul Majmu, mujallal na 2, shafi na 160, da kuma Tamamul Minna, shafi na 119. Sai mai wannan tambaya yana cewa, ina shin azumi da sallar mace da ta ƙara gashinta, attachment, yana karbuwa? Wato idan mace ta ƙara gashin kai sai ta yi azumi, azumin ya karbu? To shi azumi ba shi da alaƙa da gashin kanta, amma ba shakka sallah tana da alaƙa da gashin kanta. Saboda haka in za ta yi wankan janaba, sai ta cire wannan gashin, ta tumɓuke, ta wanke kan, ruwa ya isa fatar kanta. Idan ruwa bai isa fatar kai ba, wanka bai inganta ba. Wankan nan ko na janaba ko na haila, baya ga cewar tana tare da tsinuwar Allah, saboda duk musulmar da za ta ƙara ma kanta wani gashi tana tare da la'antar Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya kare mu. Wanda ya zo cikin bayanin Ibn al-Usaimin, Fathu Zil Jalal wal Ikram, mujallal na farko, shafin 342, da Fatawa wa Ahkamul Mar'a, shafi na 127.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.